Rundunar 'yan sandan ƙasar Kenya ta damƙe babban jami'in kamfanin Binance ɗin da ya arce daga Najeriya, Nadeem Anjarwalla, inda kuma ake sa ran rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol za ta taso ƙeyarsa zuwa Najeriya a cikin wannan makon. Wata majiya daga ɓangaren gwamnati da bata bari an bayyana sunanta ba ta tabbatar da cewa gaskiya ne rundunar 'yan sandan ƙasar Kenya ta kama jami'in Binance ɗin wanda ya arce daga Najeriya a lokacin da ake tsare da su akan zargin laifin ƙin biyan haraji da wasu laifuka daban. Wasu 'yan bindiga sun harbe Farfesa Yinka Olomojobi na sashen shari'a na Jami'ar Bradcock da ke Ilesha, jihar Ogun. 'Yan bindigar sun harbe shi ne a cibiyar taron Ajede da ke kan titin Sagamu, yankin Iperu, da misalin ƙarfe 9:20 na yammacin ranar Juma'a, inda suka tafi da wasu mutane biyu. Jami'ar hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Ogun, Omolola Odutola, wanda ta tabbatar da lamarin, ta ce 'yan bindigar sun harbi farfesan ne a ƙirji a lokacin da ya ƙi yarda su tafi da shi. Ta ƙara faɗin cewa an kama mutum ɗaya da ke da alaƙa da kisan, kuma rundunar 'yan sandar tana ci gaba da bincike. A yau Litinin ne kotun ɗaukaka ƙara na Abuja ta gaza zama domin sauraron ƙarar da hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ɗaukaka gare ta akan umarnin da babban kotun jihar Kogi ta bayar wanda ya hana hukumar kama tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ta yi rahoton cewa a hukuncin da aka yanke a ranar 17 ga watan Afrilu, kotun jihar Kogi ta hana hukumar EFCC kama Yahaya Bello ko tsare shi ko gurfanar da shi a gaban kotu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa aƙalla rayukan mutane 800,000 da ke Sudan na cikin haɗari saboda tsananin rikice-rikice da ka iya zama sanadiyyar ɓarkewar ƙazamin rikicin ƙabilanci a sassan ƙasar. Jagoran harkokin siyasa na Majalisar Ɗinkin Duniya, Rosemary DiCarlo, ta shaidawa mambobin kwamitin sulhu na majalisar cewa sannu a hankali rikicin da ke tsakanin dakarun RSF da sojojin Sudan na dab da shiga garin Al-Fasher da ke kan yankin arewacin birnin Darfur, inda ta ce Sakataren Janaral Majalisar Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewa faɗa da Al-Fasher ka iya zama sanadiyyar ɓarkewar ƙazamin rikicin ƙabilanci a sassan birnin Darfur. A yau Litinin ne shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya ce ƙungiyar za ta nemi a sake buga wasansu na El Clasico da suka buga a jiya matuƙar suka tabbatar da cewa alƙalin wasan sun yi kuskure a hanyar barin cin ƙwallon kwankwanto da Lamine Yamal ya yi. Babban taƙaddaman da ake samu a wasan ita ce wanda ɗan wasan gefen Barcelona mai shekaru 16 Lamine Yamal ya harba ƙwallon ragar Madrid, amma mai tsaron ragar Madrid ɗin Andriy Lunin ya tura ta waje a lokacin da ƙwallon take dab da ƙetarewa layin raga.